Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin namu na Duniyan Soyayya, shirin Duniyan Soyayya wanda muke kawo muku shi kowane mako mako tare da ni, kamar yadda kuka sani, Salma Shehu. A yau ina tare da babban bako na, Alhaji Gambo Inyas, zai gabatar da kanshi insha Allah. Barka da zuwa.
Thank you very much, Hajiya Salmat.
Ya gida, ya kawai?
To, lafiya lau, mun gode Allah.
Masha Allah, yau ga ka a Tozali.
Eh to, alhamdulillah. Nice meeting you.
Masha Allah, yau ka zo Tozali.
Na zo Tozali.
Za mu tattauna.
Alhamdulillah. A za mu tattauna.
Ga me yake faruwa a rayuwa. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, yau shirinmu na yau shine me ke kawo sake-sake a cikin al'umma, wato yawan sake-sake, wato maza masu yawan saki, minti ɗaya na sake ki, je gidanki, minti ɗaya na sake ki. Sakin nan ya fi komai sauƙi a bakin shi. Me dalilin da yake kawo haka?
To, alhamdulillah. Abin da ke kawo saki a cikin al'umma shine farko rashin sanin martaban aure. Da yawa mutane ba su san menene martaban aure ba. Aure ibada ne mai zaman kanta. So da yawa in baka san martaban abu ba, ba za ka martaba shi ba. Aure ba wai an yi shi na jin daɗi kawai ba. It's far beyond that. Aure a cikin al'umma, Allah ya kawo aure, aure ibada ne na kanta. Wanda ma ya ma fi sauran ibadu.
Tunda hanyar aljanna ne. Da kuma wuta.
Kwarai kuwa. To amma tun da kin ce me ke kawo sakin, na farko dai kawai rashin sanin mahimmanci.
Kana nufin za ka ce min yawancin duk namijin da bai da tarbiyya shi yake yin wulaƙanci a aure, wato yake yawan sake-sake? Ka san akwai maza wanda abu kaɗan idan ka yi, "Wallahi zan sake ki fa, wallahi zan sake ki fa," sai ka ga wai idan aka bar shi wai shi mai zuciya. Abu kaɗan sai ce zan sake ki, sai ya yi ma wannan yarinya ya tsorata ta, "Zan sake ki fa," ko kuma ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki. Wani irin mazaje ne wannan? Wani irin rayuwa ne irin wannan? Me dalilin da ya sa wasu daga cikin maza suke yin irin wannan abin? Rashin addini ne? Rashin wayewa ne? Ko kuma rashin hankali ne?
Za mu iya ce rashin sanin addini. Domin mutum da ya san addini, ya san Allah, tabbas zai san martaban aure. In ya san martaban aure, zai san me wani irin kashedi Allah ya yi game da maganar saki. Farko kafin mu ci gaba, ya kamata in defining menene ma saki. Saki a cikin musulunci is a legal separation, ko mu ce termination of marriage. Tsakanin ma'aurata a cikin rayuwar aurensu. Daga ranar da namiji ya ce na sake ki zuwa ranar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kayyada, ma'ana idda period. To wannan idda period ɗin wata 3 shine kwanaki. Allah ya yi haka ne cikin hikima ko an samu reconciliation.
Kafin lokacin.
Saboda Kafin lokacin. Ko za a samu reconciliation ko kuma a'a, a preventing mace mai ciki ta fita ta je gidan wani sabon miji da cikin tsohon miji. To a wannan case, on that scenario, ita ba wata 3 ba ne. A'a. Stipulated law ɗin shine ayyuwanta, in ma'ana ayyuwanta iddanta. A ranar da idan ta ayyu yau, an sake ta yau, ta ayyu yau, shikenan. Gobe in wani miji ya ganta yana so ya aure ta, shikenan. Ta iddanta ya ƙare. Amma sau da yawa mutane ba su san menene amfanin irin kashejin da saki Allah ya yi game da saki ba.
Shi yasa suna wannan. Amma da sun sani ba su yi wannan ba.
Za ka ga wasu daga cikin maza, kamar yadda na gaya maka a baya, sai ka ga abu kaɗan sai su dinga ce ma yarinyan saki saki, sun mayar da saki ya zama abin araha, sun mayar da saki abin wasansu, wanda kuma sun manta addini ne, shi auren zaman shi ma addini ne. Shi sakin halal ne, zaman auren ma halal ne. To amma sun mayar da sakin kamar wani abun wasa. Sai ka ga wasu maza suna wasu abubuwa kamar ba su da addini ne ko ma ba su da hankali ne. Don wannan rashin hankali ne a nawa fahimtar. Komai idan ana yin shi, ana yin shi daki-daki ne kuma ana yin shi a hankali. Ba komai ba ne idan mace ta maka za ka tashi ka ce na sake ki je gidanku. Ko ka san akwai mazan da suka saki mata ya fi 20 kuma suna zama da su kuma suna aihuwa da su? Ka san wannan?
Azina sun sake su kuma suna zama da su.
Eh.
To wannan rashin sanin addini ne.
To.
Ai shi saki Allah ya terminating muna saki uku ne. Three categories of saki. Saki na farko, saki na biyu, saki na uku. Da zaran kai saki uku to babu aure.
To
Wannan ya kau akwai, kin tuna mini wani littafin da na karanta da yake ana samun controversial akan maganar saki, sake-sake. Maluma na Najeriya gaba ɗaya sun haɗu, an bi su ana interview da su game da maganar saki. Ala gafata malam, shin saki uku na gyaruwa? Wannan malamin sai ce baya gyaruwa, wannan malamin sai ce baya gyaruwa. Sai an zo kan Shehu Ɗahiru Bauchi. Ce ala gafata malam, saki uku na gyaruwa? Ya ce ƙwarai kuwa yana gyaruwa. Sai an ce a to yaya yake gyaruwa? Sai ya ce eh, in matan ta je ta yi wani aure, ta rabu da mijin, iddanta ya ƙare, to in ta dawo wannan anya kawai shine saki uku ke gyaruwa. Ba kamar saki uku ba gyaruwa. So mutumin da ya ce ya saki mata saki 20, to ma bai san ma musuluncin ba.
To kana ji? Akwai mazan da na sani.
Ba ma batun rashin hankali ba.
Eh, akwai mazan Akwai mazan da na sani.
Bai ma san musuluncin ba.
Abu kaɗan za su ce, na sake ki, ki tafi gidanku. Na sake ki, ki tafi gidanku. Ina tabbatar maka wannan gidan da nake baka labari ina ga suna da yara daga wannan lokacin, daga saki ukun da ya wuce ina ga babu babu suna da yara ya kai kusan biyar. Kuma kullum suna zama a cikin aure. Wai a hakan aure suke zama, wani irin addini ne wannan?
A'a, wannan
Wani irin rashin hankali ne wannan?
Wannan babu aure.
Amma ka san ana yi ko?
Ana yi, ana yi. Kuma kin san ignorance is not an excuse. Ba wai a dun baka sani ba kuma zai zama ka take shari'an Allah ka tafi haka ba. A'a, babu aure. Duk sakin da an ya wuce saki uku babu aure. Shi wannan sakin ma lokaci ɗaya ma idan ka ce ka saki mata saki uku, daga lokacin Sayyidina Umar ana ɗaukawa. Lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka ce kai saki, sai a ce ka koma. Ku zauna, matan ma ta zauna a gidan. Don dai sakin ne ba su. Sakin ba su. Ba so saki. Eh, saki ba so. Ai, ko an samu reconciliation, ana daga cikin zama, cikin ikon Allah sai ya zama an daidaita. Allah baya so saki. Ba son saki.
Kuma za ka ga akwai wasu maza, za ka ga suna da haƙuri. Ko meye mace ta musu, kowane irin laifi ne, ƙarshen laifi dai ba za mu kwatanta shi da ki je ki fita kina da aure kina neman maza ba. Mu cire wannan a lissafi. Akwai wasu abubuwa da yawa wanda maza ga idan kika yi za su sake ki, za ka ga mazan suna da haƙuri, za su danne, za su yi haƙuri ba don komai ba ne saboda suna da addini ne. Kuma sun san meye ne saki, meye ne rashin saki, sun sani. Amma yawancin maza za ka ga za su tashi kamar yadda na gaya maka, na sake ki, ki tafi gidanku, na sake ki, sun mayar da sakin auren ma sun mayar da shi kamar gurin wasa. Wanda sun manta gurin neman aljannansu ne, gurin neman wutansu ne, ibada ne, ibada ne. Idan kika je gidan mijin kika zauna ibada kike yi, shi ma in yana zama da ke ibada yake, sai ku mai da abin ya zama kamar na mahaukata.
Wato alhamdulillahi, aure ibada ne mai zaman kanta.
Wanda ya ma fi sauran ibadu.
Haka.
Baya ga asalin wanda Allah ya riga ya sa ya kayyada kan cewa wannan is a five pillars. An sa maka compulsory. Amma baya ga shi ba wani abin da ina jin ya kai aure martaba. Saboda Ummuna Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita da yake tana da ilimi, Allah ya bata ilimin shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu karɓi rabin ilimi. To ita iliminta sai ya bata wannan experience na kar ta yi wasa da aure. To ita duk matan Annabi sun fita yawan azumi, sun fita yawan sallan dare, sun fita wani ibadu. Ita ta ce a'a, ga shortcut.
Na bin miji.
In bi miji kawai in samu aljanna.
Ya ɗaga mun kawai in shiga.
So ta fasa duk wani aiki baya ga sallah wanda aka sa mata dole. To duk wani abu ta ce ta bata yi. Ibadanta kawai mijinta. Shi ya sa mai kyautata maka zaka kafi son shi. Shi ya sa Annabi ya ce ina son Aisha. Ina son Aisha. Ba saboda komai ba, saboda ta ba da kanta in totality ga mijinta, saboda alfaɗin da Allah ya ce aljannan kina ƙarƙashin mijinki.
Haka.
Kuma shi ne ibadan da ya fi duk wani sauran ibadu. Amma da yawa mutane an jahilci wannan, ba san martaban aure ba, shi ya sa ma ba san menene damuwan saki ba. Kawai sai a zo a ce an yi saki barkatai.
Za ka ga wani aure wata 2.
To ta ga wannan shine ta tsere ma duk wani mata gaba ɗaya. Ta ce ban samu na zauna na yi sallan dare ko azumi ba sai bayan rasuwan Annabi. Ina zan je ina azumi kuma Annabi na nima na? In je ina azumi in kasa satisfying mijina? Ce
Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. To rashin al'umma ba orientation, ba ilimin, ba enlightenment, ba sani menene darajan aure ba. Shi yasa kawai ana yi abun kara zube.
Sakaka.
Sakaka. Abin da yake wa haka kenan.
Za ka ga wani aure yana mutuwa a kwana 9, kwana 10. Ina gaya maka wannan magana ne daga gaskiya nake gaya maka. Wannan na sani ne shi sa nake gaya maka wata 2, wata 3. Mutane sun mai da auren ma gurin shashasha. Sai dai su damu mutane, ka je ka yi aure, ka je ka yi aure, ka je ka yi aure. Idan za ka yi aure, aure gurin ibada ne. Idan ka shiga kuma ba wai za ka ce za ka yi fatan ka dawo ba.
Sosai kuwa. Za ka fita bane.
Idan ka shiga zama za ka yi.
Haka ne, haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
To wanda yake cikin gidan auren da yake sake-sake ko kuma yake takurawa matansa ko kuma take takurawa mijinta, to wani irin aure ne wannan?
Wato Hajiya Salmat, da yawa mutane ba su san, sun ɗauka kawai da yake an ce saki halal. Halal ne, is permissible, shi yasa suna wasa da saki.
Haka.
Wato kaɗan ya rage saki ya zama haramu. Kaɗan ya rage saki ya zama haramu. Allah baya son saki. Allah yana daga cikin abin da Allah baya so saki.
Haka.
Is permissible, but amma Allah baya so. Dalilin da yasa Allah baya so, kai in an yi saki al'arshin Allah na girgiza.
Haka.
To kenan ba dun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki ba. Wallahi da karke za a haramta ma saki. Domin ko ba a haramta ba, mumuni ma ba zai so ya yi ba duk cutan da yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki, ya yi sakin da yake shi exemplary ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi Allah ya kawo shi ne kuma don ya nuna mana yanayin zamantakewan duniya. Shi yasa abin da ya kamata za a gani gidan shi, abin da bai kamata ba za a gani, ba wai a'a mu ake educating ɗinmu ake faɗa mana ga yadda za mu tafiyar da rayuwarmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi saki, ya yi saki kuma ya dawo da ita. Ya saki Ummuna Hafsat, kuma Allah ya ce ya dawo da ita saboda yawan azuminta. Ya dawo da ita. To duk an koya mana ne. An koya mana wayannan abubuwa. Mu san cewa saki ba ƙaramin abu ba ne, abin da al'arshi na jijjiga.
Ba ƙaramin abu ba ne. Abin da Allah ya ce baya so ba ƙaramin abu ba. Saboda haka saki halal ne, amma kaɗan ya rage ya zama haramun. So ba abu ne na wanda za a yi wasa da shi ba.
Ba abu ne wanda za a mai da shi kamar wasan filin ƙwallo ba.
wasan yara ba, Kamar filin ƙwallo ba.
Yauwa, lokacin da ka ga dama za ka ce na sake ki, tafi gidanku.
Allah na fushi. Allah na fushi da mai yawan saki ma.
Haka.
Allah na fushi da mai yawan saki. Saboda haka saki, mutum ya san addini ba zai so ya yi saki ba. Sai dai ya kama dole. Saki ake yin shi ne idan ba wani option.
Haka.
Ya zama last option, ko akwai cutarwa ko akwai wani abu dai.
Ko akwai zalunci.
Ko kuma a'a.
Wanda rabuwan zai fi alkhairi.
Wani rabuwan zai fi alheri, ko kuma a'a, akwai wani kadamin da Allah ya riga ya ije a ciki wanda za a haifi wanan, Allah ya kaddara ba nan gidan ba ne, a can gidan ne.
Haka.
Amma ba don haka ba, da ma ba yi saki ba.
To Alhaji Gambo, shin saki halal ne ko haram?
Ai kamar yadda na faɗa miki, saki da kika gan shi halal ne, amma kaɗan ya rage ya zama haramun. Kaɗan ya rage ya zama haramun. Ba don ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, wallahi da ko Allah bai haramta ba, da mumunai ma sun haramta ma kansu. Saboda faɗin cewa al'arshi na girgiza, Allah na fushi da mai yi.
Haka. Halal ne kuma haram ne.
Halal ne. A'a, bai zama haram ba, amma kaɗan ya rage zama haram.
Halal ne amma kuma Allah baya so.
Allah baya so.
To shin Alhaji Gambo, me yasa idan maza suka saki mata sai kaga ana kyaman wa'annan matan, sai a dinga cewa ai aurenta kaza, aurenta kaza, wanda ba su san dalilin da yasa wannan yarinyar ta fito ba? Misali yanzu kamar yadda na gaya maka a baya, akwai maza masu yawan saki. Abu kaɗan yanzu misali, ki ɗauki wannan provision ɗin da na kawo. Sai ta manta ta je tana dafa mishi abinci. Eh, yanzu baki ɗauki wannan provision ɗin ba, ki tafi na sake ki. Sai kaga minor abu ne ya sa wannan mace ta bar gida. Sai kaga abu babba ne ya sa mace ta bar gida. Haka kurum ruwa baya tsami banza. Amma sai kaga an ƙyamace mata a cikin society. Me dalilin da ya sa ake haka? Rashin adalci ne ko kuma me?
A'a, ba wai rashin adalci ba ne. Akwai wani abin da is general perception. Ana kyamace mace idan ta fita ba tare da an san ko laifinta ne ko ba laifinta ba. Ana kyamace abun saboda a nuna mata ta ma ta san martaban aure. Ta san cewa zama a ɗakin mijinta ya fi zama ta ba ta da miji. Ta san cewa martabanta Allah ya ije a ɗakin mijinta ne. Shi ya sa kawai ba tare da an ji menene ba sai a kyamace ta domin ta sama ranta. A nuna mata cewa haƙuri ake yi da zaman aure saboda alherin da ke ciki.
Haka. Ban tare maka numfashinka ba. Aure gurin ibada ne. Gurin kwanciyar hankali ne, ba gurin tashin hankali ba. Gurin adalci ne, ba gurin zalunci ba.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Idan ka ga mace kamar yadda ka faɗa a waje, ba san dalilin da ya sa ta fito ba, sai a ce ai gurin haƙuri ne. Ta danna zuciyarta ta koma. To shikenan. Misali zan baka. Allah bai ce cin mace, shanta, suturanta, rashin lafiyarta, kulawa da ita yana kan namiji ba?
Allah ya faɗa haka.
Yana kai ba?
Yana kai.
To baya yi a ce. Ko kuma a ce idan zai je yi mu'amala na aure da ita, sai ya ce ga hanyar da zai bi, inda kuma ga Allah inda ya faɗa. Idan ta zauna kenan haƙuri za ta yi, sai ta je ta zauna, sai ita ma ta saɓa ma Allah, ta saɓa mijin. Waye miji a gurin Allah? Eh? Ka gane abin da ke nufi? Allah ya fi miji.
Allah ya fi miji.
Kuma Allah ya ba mu dokokin da za mu bi mu yi zamantakewar aure. Matan ku gonakinku ne.
Haka ne.
Ku zo musu yadda kuke so, amma ban da gurin da ya ce kar a yi.
Eh, haka ne.
To misali sai ya ce to gashi haka yake so, sai ta zauna sai a kashe ta?
A'a.
Sai kuma ta zauna a ce ta je ta yi haƙuri saboda a lalata mata rayuwa?
A'a, ai ta mace an ce ta yi hakurin zaman aure ne, amma haƙuri a cikin aure ba nata ba ne. Hakuri mazan ne Allah ya sa musu. Ita an ce ladabi ne da biyayya. Amma namiji shi aka ce ya haƙuri da matan shi. Saboda Allah ya halicci mata da kakkarin da kashin akarkari ne.
Haka.
It's not straight. It's the most bend and crooked. In ka ce sai ka straighten ɗin shi, to za a yi saki kenan.
Alhaji Gambo, hanyoyi da yawa wanda za ka ga mata suka fita waje aka sake su.
Kin gane? Na'am.
Akwai dalilai da yawa. Za ga wata mijinta baya ciyar da ita, idan ba ta lafiya baya kula da ita, baya ba ta abinci, baya ba ma 'ya'yansa, baya komai. A'a, wasu abubuwa za ga wasu maza za su fita su je su ɗauko 'yan mata su zo har cikin gida su yi lalata a kan gadon matarsu. Sannan kuma idan ka fito sai a ce ka yi haƙuri, aurenka kaza, aurenka kaza. To zama za ka yi? Misali yanzu idan ya ɓata miki rai, ya miki abin da ba kyau, sai kika ce yau idan ya zo gida, idan ya ce ya yi inviting ɗinki ki zo ki same shi a gidan shi, sai kika ce ba za ki je ba. Ka gaya min, ba Allah ba ne ya ce mala'iku za su ta tsine maka har gari ya waye?
Haka ne.
To sai ka zauna?
Eh to.
Ka zauna ka shiga wuta?
A'a.
A musguna maka?
A'a, to ai dalilin da ya sa Allah ya kawo sakin kenan. Domin a samu mafita. Allah ba zalimin bawa ba ne.
Haka.
Eh, Allah duk abin da Allah ya yi to akwai Hikima a ciki.
hikima.
Eh, kuma in every law there must be an exception. Allah ya ce mace ta yi haƙuri ta zauna a gidan miji, bai ce a'a in an zalunce ta kar ta fita ba. Idan zalunci ya yi za ta fita. To so da yawa perception da kamar yadda kika yi tambaya, ana ba mace laifi idan ta fita, ana kyamace ta ba saboda komai ba ne, saboda wannan ya zama tradition da kuma general perception. Ana nuna mata dai auren dai akwai martaba. Amma ba don an zalunce ta ba. An zalunce ta ga kotu, shi yasa Allah ya kotu. In ma mijin bai sake ta ba ta je kotu. Kin gane?
Aure ibada ne, kamar yadda muka yi magana, gurin biyayya ne, gurin da za ka samu aljanna ne, kaga ya fi ƙarfin wasa. To amma idan ya zama da zaluncin da na baka misalai a ciki, ba zai yi mace ta zauna Idan mace ta fita, ba ku san kamar yadda kuke gani masu kallon mu muna tattauna da ni da Alhaji Gambo Inyas.
Ya rabuwa shi
Idan kuka kalli mata a waje, wannan an sake ta. Haka kurin ruwa baya tsami banza. Dole akwai abin da mijin yake mata. Ita ma akwai abin da take wa mijin. Yawancin maza wallahi suna zaluntar mata.
Haka ne.
Wanda za ga idan mace ta fita sai a dinga kyamanta, sakinta kaza, mijinta ya sake ta, mijinta ya sake ta, me kika yi wa mijinki? Akan me yasa zaka tambaye ni me ne wa mijina? Ka san yawancin maza suna wannan tambayar?
Eh, suna yi.
Me kika yi wa mijinki? Bayan wasu maza su ne ummul aba'iza.
Na'am.
Wasu maza su ne fitanannu. Wasu maza su ne mugaye azzalimai, wasu maza. Sannan kuma idan aka tashi sai a dinga kyaman mata. Mu kuma wasu daga cikin mu sai ga muna tsoro, muna kakkama jiki, wayyo saki na kaza, wayyo za a ce min ba a so na saboda an sake ki. To da ki saba ma Allah subhanahu wataala gwanda ki fito waje duniya ta zage ki. Ni haka nake kallo.
A wannan haka ne. Ba bi umarnin mutum a saba ma Allah.
To.
Eh, haka ne.
Shine za a tilasta 'ya'yan mutane koma ɗakin ki, koma ɗakin ki.
Wato shi saki idan za a yi magana ba da case study, ana magana general. Bolo judgment ake bayarwa. Wato shi saki a cikin rayuwar aure akwai wajen da laifin namiji ne. Akwai wajen da laifin mata ne. Akwai wajen da ba laifin namiji ba ne, ba laifin matan ba ne. Akwai wajen da kuma laifinsu ne duka. In za mu fara da laifin wajen da laifin mata. Mace an ce ta biyayya ga mijinta.
Haka.
Yi na yi, bari na bari. Laifin namiji, shi miji an ce ya yi haƙuri da matan shi. Wajen da ba laifinsu ba ne gaba ɗaya shi ne wajen da ba communication. Akwai communication gap.
Yawwa.
So da yawa communication gap yana wargaje aure.
Haka.
So da yawa lack of communication.
Eh, ka san yawanci akwai wanda suke, yawancin masu kallon mu za ga yawanci Hausa suke ji. Za mu gaya musu ta Hausa ta inda za su gane. Ma'anan Alhaji Gambo yana nufin kuma haka yake faruwa wanda dukkanmu ba ma son gaskiya. Idan matarka ta maka laifi sai ka ce za ka tsumbula mata baki, ba za ka gaya mata laifin da ta yi ba saboda gobe ta gyara. Sai ka dinga mata wani halayen da bai dace ba. Kana fahimta? Idan mijinki ya miki laifi, Ba za ki iya confronting ɗin shi don ku zauna hankalinku a kwance, sai ki gaya mishi, "Alhaji Gambo, kaza da kaza da kaza da ka min ɗazun nan ban ji daɗi ba." Idan misali kin iya wajen wasu aya, za ki ja. A magana mai daɗi, tunda magana mai daɗi shi yake cire maciji a rami, yake sauke arne akan dutse.
Haka ne, haka ne.
Ka min haka, ka min haka, dan Allah dan Annabi ba na son kaza. Sai ku sasanta a tsakaninku, babu wani third party. Wannan abun sake-saken auren da wani tashin hankali, rashin kwanciyar hankali, duka yanda ka faɗan lack of communication ne. Ba kwa zauna ku tattauna, me ka min, me na maka, a zauna, kar ki ƙara, kar na ƙara, a zauna lafiya. Sai dai ka dinga tsumbure-tsumbure, kana ɓata mijinka rai, kana wani hahhaɗa rai, ke ma kai ma mijin kana ɓata mata rai, kana wani tsumbure-tsumbure, in ta kawo maka abinci ka ce ba za ka ci ba, to me kake yi? Hallaka auren kake yi.
Gaskiya ne.
Ba za ka tashi sanin ka hallaka auren ba sai idan kuka rabu, a nan ne za ka gane wannan kuskuren naka.
Babba, haka ne.
Yauwa, shine wanda gobe idan ka tashi za ka yi aure, sai you learn from your mistake, abin da kai kayi kuskure. To saboda haka masu kallon mu, babu wani abin tashin hankali. Idan miji ya yi laifi, a same shi a zauna magana mai daɗi, hankali a kwance, babu tashin hankali. Wane, abin da kai kaza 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 ban ji daɗin shi ba. Zai ce ki yi haƙuri, za ku zauna lafiya. Idan matanka ta maka laifi, za ka ce kin min kaza, kin min kaza. Za ta ce maka ka yi haƙuri, za ku zauna lafiya. Amma wani girman kai da wani bubbuɗawa da wani ka gaji da ita, ta gaji da kai, ba za ta gaya maka ba, ba za ka gaya mata ba, shi yake kawo saki da tashin hankali da wasu abubuwan da bai dace ba. Ko me ka gani?
Haka ne. Sai kuma akwai wanda ba laifin mace ba ne, ba laifin namiji ba ne. Amma da yawa ba su sani ba, kuma yana illa, yana kawo saki da yawa.
Eh, kamar me kenan?
Wannan shine makircin aljanu, iskokai. Makircin iskokai. Akwai wata
Ban tare numfashinka ba.
Eh.
Kafin za ka zo ka ce makircin aljanu.
Aljanu.
Ko ka manta akwai wanda suka fi aljanu? Wato mutane makirai, wanda su ne za su lalata auren, za su zo su ce wa miji ga abin da mata take, ga abin da take, da sharri su ƙara. Kai kuma da bakka da tunani a matsayinka na miji mai hankali wanda kai za ka yi putting ɗinta through, sai kawai ka ɗauka. Ai ba ma aljanu ba, mutanen da suke hada
Ai muna zuwa kenan. Wannan na mutane an san shi.
To.
Magulmata kenan. Domin akwai wata mace da an santa a unguwa, idan ta zo wuce sai a ce, "To, kun ga wacce nan za ta je wannan gidan? To aure zai mutu nan gidan." Ko akwai wani namiji idan magulmaci ne, in an ganki ya ce, "Wannan na kuna bar shi na shiga wannan gidan, aure zai mutu nan gidan." To wannan is obvious, it's not hidden. Amma akwai hidden one. Ko da yake hidden one ɗin ma yawanci makircin mutane ne suke turo Aljannin.
Tsafi. Da asiri.
Hidden one ɗin, kin gane? Akwai wata mata, ina da kyau ana bada magana ba da scenario. An turo ta, sun ayyu kusan yaran su uku. Kawai haka dare ɗaya ta zo ta ce ba ta so miji. Uwanta da yake mai arziki ne, shi yake ɗaukar duk ɗawainiyan iyayen. Iyayen sun masa, sai ta koma. Ta rame, ta shiga cikin wani hali. Me ya faru? Da ta zo sai an ce in zo mata nasiha. Sai na zo na mata nasiha, na ce, "Don Allah, me damuwanki? Ki taimaka ma iyayenki mana. Iyayenki sun damu akan sai dai ki koma gidan nan. Ki koma wannan gida." Da buɗe bakinta ta ce, "Ba kya son shi ne?" Ta ce, "A'a, wallahi ba na son shi ba, amma zama a gida da shi ne ba na so." Ta ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Duk lokacin da ya kusance ni a matsayin miji da mata, wallahi sai in ji kaman gaurashin wuta aka zuba mu." To kin ga nan shi bai sani ba, ita ta sani, ba ta communicating da shi ba. Kuma itan ba laifinta ba ne, wallahi laifin aljanu ne.
Sai ta yi shiru.
Laifin aljanu ne. Duk lokacin da ta kwanta bacci, shi yasa Allah da manzansa ba su bar mu ba, sun ba mu komai da komai. Kar ki yadda za ki kwanta ba ki karanta Falaki, Nasin, kul huwallahu, Falaki, Nasin ba.
Za ta kusi.
Da ayatul kursiyu ba.
So da yawa aljannin nan suke shiga cikin mace su aure mace. Idan sun aure mace, cikin dare sai a gansu suna tare da mace. Tarewar da mace da suke yi kullum, idan sun tare da ita, baccin sai su ga ta samu gamsuwa ma bisa kan kusanci da take da mijinta.
Da kan mijin.
Bayan zuwa gurinta kuma sai ta ga kaman jahannama ya kawo mata. To kin ga wannan duk makircin aljanni ne. Bai kamata aljanni su bar duniya.
Haka, tunda kowa Allah ya yi shi da inda zai zauna.
Suna da nasu. To sakaci ne.
Haka.
Sakaci ne da rashin addu'o'i.
Eh.
Kuma 80% na aure a dalilin wannan yake tafiya. Mijin sai ya zo, mata da jahilci ma duk shi yake kawo mana haka. Mata a gida da yake tare da ita ya ce sai an musu aure. Aka zaki ga goro, za a saya goro da wayansu abubuwa a je a ce an mata aure kafin ta zo gidan miji. Aure masifa ba ne. Mijin in ya zo, so da yawa ita ba za ta gamsar da shi ba. Shi ma sai ya ganta kaman gashi dai ina son ta, amma sai ya ganta kaman ba mace ba. To duk wannan sharrin aljanni ne ke tafiya.
Numfashi. Eh. Akwai aljanu. Akwai aljanun da akwai mugayen da suka fi aljanu. Za ka ga yawancin aure na iskan kaɗan ne. Za ka ga makirci irin na mutane, irin na 'yan uwan miji. Suka ga miji yana son mace ba, da kishiyoyi sai ga su ta tsubbace, su ta makirci, su ta munafurci, su ta asiri. Sai ka ce sun manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ya ce ba, ba haka Allah ya faɗa ba. Sannan idan kika mallaki mijin nan, me zaki da shi? Eh, in kika mallake shi kika riƙe shi, me zaki da shi? Mata a waje baki bar shi ya aura ba. Ya aura ya kawo, kin ce ba za ki bari ta zauna ba. Ke ne wannan, kin barbaɗa wannan, kin sa laya a nan, kin sa wannan, duka ire-iren wannan. Wannan shi yake kawo mutuwan aure.
Shi yake kawo mutuwan aure.
Za ka ga kishiyoyi suke cire mace gida, 'yan uwan miji suke cire mace gida, aljanun kaɗan ne, da kuma lack of communication shi ma kaɗan ne. Yawancin makircin za ka ga 'yan uwan miji ne, makircin za ka ga duk daga wajen kishiyoyi ne yake fitowa.
Kwarai. Haka ne Hajiya Salman. Duk yawanci daga ko su aljannin ai makircin mutane ne ke tura su.
To,
Ai partnership suke yi.
eh,
Makircin mutane ne suke tura su duk gaba ɗaya. Amma dai maganin shi addu'a. A riƙe Allah.
haka,
In an riƙe Allah duk wannan abun zai zo cikin sauƙi.
haka.
Mu riƙe Allah, kar mu yi wasa da dafa'i.
To masu kallon mu, haka. To masu kallon mu, za mu je hutun ƙaramin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, muna cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa akan me ke kawo yawan saki a zamantakewan aure a cikin al'umma kenan, ni da babban baƙona Alhaji Gambo Inyas. Haka ne?
Haka ne.
Muna kai, ina jin ka.
To alhamdulillah.
Mm.
Abin da ke kawo yawan sake-sake a cikin aure shine na farko, kamar yadda na faɗa miki, ni komai zan yi na fara shiga gidan shugaba, tunda shi ne Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Mm. Mm. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki, kuma dalilin da ya kawo ya saki shine dalilin babban abin da yake kawo sake-sake har yanzu.
Mm. Mm. Mm.
Ya saki ne a dalilin kishi.
Mm.
Kishi ina kawo yawan sake-saken aure a cikin al'umma.
Mm.
Misali, kishin nan ba wai ga mace kawai ko ga duka both namijin da mace.
Mm.
Idan mace yawan kishi zan yi yawa ina kawo Mutuwan aure.
Mutuwan aure. Eh, shi ma yana contributing.
Domin saki shi ya contributing. Ita sai da Hafsat, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ta. Kuma Allah ya ce ya dawo da ita saboda yawan azumi. So saki yana wannan kishi yana contributing sosai game da yawan sake-sake. Bayan wannan sai zargi. Shi aure idan da zargi ba ma aure ba ne. Kuma abin da ke kawo zargi shine mummunan zato. Allah subhanahu wa ta'ala ya kashedi game da maganan zato. Ya ce azzannu zambu walau kana haqqu. Zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Zato shi ya kawo kaɗan ya rige bayan Hafsat. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sake sake Aisha. Amma Allah ya wanke ta. Saboda haka zato yana daga cikin abin da ke kawo yawan kisa, sake-sake a cikin aure.
Haka, da kishi.
Da kishi.
Da rashin haƙuri.
Da rashin haƙuri. Musamman yanzu da duniyan ta zama duniyan waya. Yawan kallon waya, namiji ya ɗauka wayan mace ko mace ta ɗauka wayan namiji.
Wanda ba huruminta ba ne.
Wanda ba huruminta ba ne. Duk ina lalata aure. Yanzu yanzu zaki ga aure ya mutu.
Haka. Ko kuma ki dinga ba mijinki dokoki. Akan me yasa za ka fita? Ya ka fita tun ɗazu baka dawo ba?
Na'am.
Idan ya zo ki ɗauki wayan shi kina bincikawa.
Kina bincika.
To ya auren ki ba zai mutu ba?
Aure zai mutu.
Akwai wasu daga halin su ma suna ciki.
Haka ne.
Akwai wanda suke yin irin wannan halin wanda auren su ya lalace.
Haka ne sosai.
To, kaga duka ire-iren wa'annan abubuwan ya kamata a tsaya a yi tackling wasu abubuwa, a yi amending wasu problems, kai da kanka ka daina wasu abubuwa, ka yi haƙuri saboda ka zauna as long as idan har mijin ba Allah ya ce ki saba mishi ba. Shine kaɗai abin da ba za ki ba.
Kin ga batun maganan kishi. Wata mace da zaran ta ji an ce mijinta zai ƙara aure, to ba zaman lafiya. Kishi sai sa abin da bata taba faɗa ma mijin ba ta faɗa mashi. Kishi sai sa mata yi sabon Allah. Quite alright, kishi is part of kamar future ne na ma qualities ne, attribute ne na mace. Duk mace da bata da kishi bata cikan mace ba. Amma kishin ya zama Moderate.
moderate.
Ta yi kishin kuma cikin ilimi ba cikin jahilci ba.
Haka.
Karke za ta zo ta ce mijin nata ba zai ƙara aure ba, dalilin ya ƙara auren ta fita, tana fitan kuma sai karke ta je ta aure kuma mai kishiya. To kin ga an dawo baya, an dawo back to square one.
Eh, in ji Bature ya ce the devil you know is better than the angel you don't know. To da kake cewa kishi, kishi na addini. Ya kake ganin wani irin kishi ya kamata ta yi na addini?
Kishin da ya kamata ta yi na addini shine competition. Competition. Ta yadda na faɗa miki sai Aisha ta gama da duk ga su duk suna na, amma ta zama sarauniya.
Eh, wato kana nufin competition kamar yadda kake faɗa shine yadda masu kallon mu su saurara, kuma su ilimantu, kuma su nishaɗantu tare da mu.
Yawwa, oh, na saba, Na'am.
Misali, ya je ya miki kishiya, ya zo. Da ya kawo ta, to sannan ta da zuwa. Ta zo, idan kin san kanki babu wani tsoro. Dama maza da polygamous in nature. Dama suna son mata, haka Allah ya halicce su.
Haka ne.
Shi yasa Allah ya ce su yi ɗaya, su yi biyu, su uku, su huɗu. Haka ne?
Haka ne.
Sai kiga idan ke ce uwar gida ko ke ce ta biyu, sai kiga wannan amaryan idan shekaran 100 ne, wannan amaryan shekaran ta 17 ne. Ba za ki ce zai fi son ta ba? San da zai miki sai ya fi na wannan yarinya karaman.
Quite alright.
Kamar su me, a'a, kin iya abinci, kin iya tareren miji, kin iya kitsa, shagwaba, kula da iyayen shi, kula da familin shi, you are good in bed. Kin iya komai, gayu da wasu abubuwa.
Na'am.
Ba sai kin tsaya kin yi ta haka, wayyo na shiga uku, na shiga uku, an min kishiya, zan yi kaza, zan yi kaza ba. Shine abin da mata ba su gane ba. Wanda abubuwan da zaki ki riƙe shi, ki yi zobe da shi a cikin tafin hannunki.
That is that.
Wannan matayen da wannan amaryan ba ta isa ta yi ba.
That is that.
Shikenan fa.
Shikenan.
Zai zo ya fara gaya miki, ni yanzu wallahi Hajiya Salamatu, Ni na ji haushin da na je ne aure, misali. Sai a ce, "A mai gida, ba komai, ai matan mutum kabarin shi ne." Ka gane? Matan mutum ai kabarin shi. Sai daga shi da kanshi zai zo da miki complain din wannan matan da ya je ya aure.
Haka ne.
To ni dai a nawa ra'ayin shine idan har bai saba ma Allah Subhanahu Wataala ba a zamantakewar da za ku yi na aure, dukanmu ba yara ba ne, mun sani da dokokin da Allah ya faɗa, idan bai taka ba, to za ki yi haƙuri, ke za ki lallaɓi abinki, ki mai da shi kamar yaro.
Na'am. That is that.
Yadda kika san yaron ki, baby, ki riƙe shi haka, haka za ki riƙe namiji. Shikenan fa. Amma idan ya saba ma Allah Subhanahu Wataala, to shine inda ba za a yadda ba.
Ai ku mata, kamar yadda Allah ya ce, ku ne al'umma. Allah ya ba mace ƙarfi. Ki ga soja da zafin rai da komai, in ya zo gida sai ya zama a hannun mace yake. Ki ga sarki da rawanin shi da mulkin shi, in ya zo gida sai ya zama a hannun shi yake.
Haka.
Mace idan ta san kanta, ta ma iya riƙe duniya balanta namiji.
Haka. Ya namiji yana nan kamar yaro.
So yana daga cikin kishi, komai a ba da reference an fi ganewa.
Haka.
Ina daga cikin kishi, akwai wata matan brother ɗina. Sun yi aure sun kai shekara 10. Ba su samu issue ba. Ina son ta sosai. Sai kuma ina so ya ƙara aure, amma ina jin nauyinta. Sai ya sa mata kujerar Maka. Da ta tafi Makan, kafin ta dawo sai ya aure. Tana zuwa da ta ga ya aure, sai ta burka ta bar gidan akan auren ba ta yi. Sai ta koma gidan babanta. Da ta je ta koma, babanta ya rasu, sai ta koma gidan babban wa'ansu. Tun tana ƙarami babansu ya rasu. Da ta koma gidansu gurin babban wan, sai ce, "Me ya faru?" Sai ta ce ai ta ba ta zaman auren ba. Me ya faru? Ya mata kishiya. Sai ya ce, "To zo, mata na duk ku zo. Ki duba mata na nawa ne?" Ta ce huɗu. "Matan babanmu nawa ne?"
Hudu.
Ya ce huɗu. Ya ce, "To in ba kin koma gidan mijinki kin zaman aure ba, ba ruwa na da ke."
Haka.
So koman da ta koma, cikin ikon Allah sai Allah ya bata ciki. Ta ma rige amaryan samun ciki. So kishi za a yi kishi, amma a yi shi Daidai daidai, ba na fitan hankali ba.
Daidai daidai. Ba kishi na asiri ba, na tsafi ba.
Tsafe tsafe ce da sauransu ba.
Ki zo ki sa kishiyarki a gaba, ki ce dole sai ta bar gida. Wallahi tallahi ki je gurin sabon boka, ki je gurin malamin tsubbu, ke dole sai wannan yarinyar ta bar gidan, ko kuma dole sai wannan matan ta bar wannan gidan.
To ai aljanna aljanna da kin je neman ma babu kenan.
Ko tsoron Allah ba sa ji?
Aljanna da ta je nema a wurin babu kenan.
Wallahi ba za ta samu ba.
Ba ta samu ba.
Ina za ta gani? Kin yi ma 'yar uwarki mugunta, kin yi ma 'yar uwarki zalunci, zuciyanki baki, ke dai you are self-centered. Kanki kaɗai kika sani, ina za ki ci gaba? Aljanna ma ba za ki gani ba. Kar ki ganki kina zaune a gidan miji, halayenki ba shi da kyau, zuciyanki ba shi da kyau. Sai kaga kuma wasu daga cikin mata idan aka sake su, idan suka fita, sai kaga Allah sarki suna jin tsoro ko suna jin wasu abubuwa a jikinsu haka. Za a they are not comfortable. Me dalilin da yake kawo haka? Sai kaga kuma maza za su je su ɓata wannan matan da suka saka. Me yasa wasu maza suke yin haka?
Eh to, hakan ba daidai ba ne, hakan zalunci ne, Allah ya hana haka. Eh, in ka rufa ma ɗan uwanka asiri, Allah sai rufa maka. Ko da matan ma ba ta da gaskiya.
Haka ne.
Kuma in ka faɗi alherin mutum, in baka faɗi alherin mutum ba, to kar ka faɗi sharrinsa.
Haka.
In kuma ya kama dole saboda reference purpose sai ka faɗa, to kana faɗa ka yi maza maza ka faɗi alherin mace.
Wannan abin.
Eh, amma yin haka ba daidai ba ne.
To za ka ga yawancin wasu maza, za ga idan suka rabu da mace sai su je su dinga ɓata ta. Su dinga ɓata ta, su ɗauki tebul ɗin su juya a kanta. Bayan alhanin su ne ba su da gaskiya.
Wannan zalunci ne.
Su ne ba su da adalci.
Wannan zalunci ne. Allah ba zai bari ba.
Kuna dai ji.
Eh, wannan zalunci ne. Allah ba zai bari ba.
Kuna dai ji.
Eh, sai kuma yana daga cikin babban abin da yana sake kawo yawan sake-sake a cikin society shine rashin kulawa.
Haka.
Idan mun ce kulawa, to ba fa muna nufin ci da sha ba ne kamar yadda aka sani. It's far beyond that. Kulawa a language na aure shine satisfaction.
Haka.
So da yawa wannan shine ina sa aure ta mutu yanzu yanzu. Saboda mazan sau da yawa they are self-centered. Kansu kawai suka damu. Kuma Allah ya kashe ji ya ce kar ku zo ma matanku tattare da gonakinku ne, kar ku zo musu irin zuwa irin na dabbobi.
Ka zo ma matanka cikin adalci. Adalcin din shine a nan ka satisfying kanka, ka tabbata ta masa ta ka satisfying ɗinta.
Ka yi satisfying ɗinta.
Shi yasa wayansu matan kuma suna da ƙarfin sha'awa. Kusantansu ba shi ne ba, sai kai wasa da su.
Haka.
Eh, to dole aiki ne. Kai ya ma ladan da zaka samu ya fi ladan ciyarwa da tufatarwa.
Idan babu hakan ma baya kawo kwanciyar hankali.
Shi ne mai na balle auren.
Hankalinka ya rikice, hankalinki ya rikice, ya rasa me yake miki daɗi, ya rasa me yake miki daɗi. Akwai wannan maybe wannan problem ɗin ne.
Hajiya Salma, in faɗa miki, wannan ma problem wannan ɗin shine ma auren sun guda.
Haka.
Wannan shine auren sun guda. Duk sauran kawai elementary ne. Amma wannan kulawan shine auren.
Haka.
Eh, wannan kulawan shine auren.
Haka ne.
Eh, so da yawa.
To Alhaji Gambo Inyas, wani shawara zaka ba wa maza wanda suke yawa yawan saki? Minti ɗaya, je ki gidanku, na sake ki. Minti ɗaya, je ki gidanku, na sake ki. Wani shawara zaka ba su wasu maza da suke da wannan banzan halin su yi ƙoƙari su daina, tunda ba addini ba ne da su, ba kuma wayewa ba ne da su? Don wannan rashin addini ne.
To shawarar da zan ba su na farko, su yi ƙoƙari su samu ilimin addini. Na biyu, su ji tsoron Allah.
Haka.
Na uku, su san cewa fa aure ibada ne na kanta. Sakin nan kuma Allah baya so.
Haka.
Allah na fushi da duk wanda yake saki.
Haka.
Kuma kama tadinu tudanu.
Tudanu.
Yadda ka yi aka za a maka.
Haka za a maka.
Eh, saboda haka shawara kenan, saki ba abu ne mai kyau ba. Allah baya so. Tattare da ya ce a yi, ya ce a yi bisa wani hikima ne irin tasa. Amma saki ba abu mai kyau ba. Halal ne amma kaɗan ya rige ya zama haramun.
Haka. To ni ma ga nawa.
To.
Kamar yadda kuka sani dai, muna tattaunawa akan me ke kawo sake-sake a zamantakewan aure. Idan ka tsinci kanka mai wannan halin, ka yi ma kanka adalci, ka ji tsoron Allah, ka daina wannan abubuwan, don wannan jahilci ne ba wayewa ba. Idan ka fita, ai na saki wance, na saki wance, mata na takwas, shida, 20 na sake su. Kana tashi dariya za a maka. Idan matanka tana da laifi, ka zaunar da ita, kar ka yi girman kai. Tsakaninka da matanka babu girman kai. Ka zaunar da ita, kin yi kaza, kin yi kaza, za ta ce maka yi haƙuri Alhaji, ba zan sake ba, sai a zauna lafiya. Idan mijinki ya miki abu, ba kumbura kumbura zaki yi, ba zan dafa abinci ba, ba zan je ɗakin shi ba, wallahi ba zan yi kaza ba, ba haka ake yi ba. Zama zaki yi, ki ce mishi yayi kaza, yayi kaza, dan Allah dan Annabi ba kya son abu kaza. Tunda gidanki gidan peace ne, gidanki gidan kwanciyar hankali ne, kuma aljanna kike nema, shi kanshi aljannan yake nema, ba gurin tashin hankali ba ne da masifa ba, wanda har za ku zama maƙiyan juna, bai dace ba. Idan za a yi ƙoƙari a gyara, a yi ƙoƙari a gyara. Idan kai ma 'yar wani, kai ma za ka haifu. 'Yar wani ce, mamar wata ce, ƙanwar wata ce, uwar wata ce, wata rana kai ma zai dawo kanka. Ana yi dai ana dubawa kuma a zauna lafiya, a sasanta, a daina tashin hankali. Ko me matarka ta maka, ka zaunar da ita, ka yi addressing wannan issue ɗin. Ko me mijinki ya miki, ki zaunar da shi, babu wani third party, Babu wani third party da za ku ɗauko ku kawo ya zo ya lalata muku aure ba.
Babu third party.
To masu kallon mu, ina muku fatan alkhairi. A duka duka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyan Soyayya, sai mun sake haɗuwa a mako na gaba insha Allah. A huta gajiya.